Kan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A jiya mun kawo muku shiri na musamman game da kashe mujrimi Salman Rushdie, wanda marubuci ne da ya rubuta, kamar za mu iya cewa novel, littafin tatsuniya. Domin littafin tatsuniya ne, ba wani abu ne da yake da haƙiƙa ba, da ya ƙirƙiro, sannan kuma ya haɗa da wasu ƙissoshi da aka jinginawa addinin Musulunci waɗanda ba su inganta ba, ya haɗa da ƙaryayyaki da kwaɓa da wani abu wanda ya faru ya jirkita domin ya ɓata tarihin Musulunci, ya kuma yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa. A jiya mun kawo muku rahoton cewa wani mutum ya daɓa wuƙa a wuyan Salman Rushdie, wanda hakan ya bayi ga faɗuwarsa ƙasa magshiyan, dandanan aka wuce da shi asibiti cikin jini, wanda har zuwa a lokacin da muka yi shirin ba a san halin da yake ciki ba. To yanzu ga bayani ya zo game da halin da wannan bawan Allah yake ciki. Abin tambaya a nan shine, za mu raba abin gida uku. Tambaya ta farko, wane ne wannan shi kansa Salman Rushdie ɗin? Duk da yake jiya mun yi bayani, za mu ɗan ƙarin bayani a kai. Abu na biyu, waye wanda ya daɓa masa wuƙa a wuya, wato ya kashe shi? Duk da yake bai mutum ba, amma dai ya kashe shi. Duk da yake mu ba Laraba ba ne, a wajen Balarabe idan ya ce alƙatulu yana ɗaukar ma'anar kisa na kawar da mutum daga duniya da kuma kai mutum ga sababin mutuwa ɗin. Idan ka sabbaba wa mutum mutuwa akan ce qataltahu, ko da bai mutu ba, kamar da Sayyidina Umar yake cewa man qatalani, bai mutum ba yake cewa man qatalani, waye kashe ni, saboda ya san an ji masa raunin da ba zai tashi ba. To raunin da aka ji wa Salman Rushdie, kamar da zamu ji yanzu, rauni ne da zai wahala ya tashi. Shi yasa na ce wanda ya kashe shi. Me yasa waye wanda ya kashe Salman Rushdie? Gaba ta uku, menene dalilin da yasa yayi wannan abu? Sannan me yasa ya aka ya ci nasara wajen yin wannan aiki? Duka waɗannan abubuwan za mu tattauna a kansu a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Da farko, kamar da muka faɗa, gaba ta farko da za mu yi magana akai shine waye Salman Rushdie. Salman Rushdie na ɗaya dai mutum ne da aka haife shi a yankin Kashmir. Za ku yi ta gani a rahotanni da jaridu ana cewa ɗan asalin ƙasar Indiya ne mazaunin Ingila. To amma a haƙiƙa ɗan Kashmir ne. Kun san asali Kashmir, Pakistan da Indiya duk a haɗe suke. Kamar da Najeriya a da za mu ga cewa kudu da arewa duk tare suke. Turawa suka zo suka raba mu gida uku: yankin arewa, sai yankin gabas Inyamurai, arewa Hausa Fulani, gabas Inyamurai, yamma Yarbawa, aka ƙara yankin gabas ta wato ko yamma ta tsakiya. Suka zama yanki guda huɗu. Daga nan aka kekketa jihohi na Najeriya zuwa jihohi 12. Daga bisani aka ƙara kekketawa, aka ƙara biyu, bakwai suka zama 20, 19, aka ƙara biyu suka zama 21, aka sake ƙara ciki suka zama 30 zuwa 35 kamar yadda suke a yanzu. Duk wannan daga bisani Turawa suka yi wannan. To haka suka yi wa ƙasar Indiya, asali yanki ɗaya ne, Turawa ne suka lokacin mulkin mallaka suka kekketa wannan yankuna, aka fitar da Pakistan, sannan aka fitar da yankin Kashmir, aka fitar da yankin Indiya. Wanda mun yi shiri game da irin zaluncin da ake wa musulmai na ƙasar Indiya, mun yi shiri na musamman, mun yi wannan bayanin a can a wancan lokacin a nan wato Alfurqan. To wannan bawan Allah Salman Rushdie ɗan asalin Kashmir ne. An haife shi a 1947. Kaga kenan zuwa yanzu a shekara ta 2022 yana da shekaru 75. Zuwa shekara ta 2022 yanzu yana da shekaru 75 kenan a duniya. Wannan halakakke Salman ya koma ƙasar Ingila, ya shahara da rubuce-rubuce cikin harshen Larabci. Gabanin ya wallafa wannan littafi, ya wallafa littafai da yawa waɗanda suke kunshe da ɓatanci ga Annabi Muhammad, suke kunshe da makirci ga addinin Musulunci. Duk da yake bai fito da mai ta fili ba sai a wannan littafi mai suna wato Satanic Verses, wato ayatun shaitaniya, ayoyin shaiɗan, ko mu ce wato ko ruwayoyin shaiɗan. Duk da yake da ayoyi shine abin da ya kamata a fassara ita wannan magana ɗin. To wannan mutum Salman Rushdie, kamar yadda na ambata muku a jiya, a 1880 da 1988 ya wallafa littafi da ya bayyana.
Duk da yake ana ganin cewa kamar ya daɗe da wallafa littafin, bai bayyana ba ne. Akwai masu ganin littafin ya jima tun 1981, sai 1988 littafin ya fito ya shahara saboda wasu dalilai. Wannan littafi, kamar da muka ambata muku, yana ɗauke da fasali tara, kuma gaba ɗaya littafin yana ƙunshe da shafi 800 a harshen Turanci, zuwa harshen Larabci shafi 250. A littafi ne da yake ƙunshe da ɓatanci ga tarihin Musulunci da ƙissoshi ƙagaggu, kamar yadda muka ambata muku. Mai son ya ji cikakken bayani ya koma ya kalli shirin da muka gabatar akan kashe Salman Rushdie a jiya, wanda shine wato halka ta farko game da wannan batu. Wannan shine Salman Rushdie. Kuma menene dalilin zuwansa ƙasar Ingila? Kamar da kuka sani cewa ainihin wato akwai makirci sosai na maƙiya addinin Musulunci daga ƙasashen Turai. Sukan yi ƙoƙari su wayar da kan wasu daga cikin 'ya'yan Musulunci su mayar da su ainihin wato kuma maƙiya addinin Musulunci, irin su Mubarak Bala, wanda ya dawo yana ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A juyar da wani ya zama fasto, wannan ba manufa ce wacce take gaya mai kyau a wajen su, mafi girma a wajen su ba. Wani yana musulmi ya koma fasto, wannan ba damuwar su ba ne ba, domin a ganin su wanda ya zama fasto wataƙila wata ran yana iya dawowa Musulunci, bincike na iya. Amma ana so a mai da shi wani cikakken bamaguje wanda baya nan baya can, ba Kiristanci ya karɓa ba, kuma yana da'awar dai kamar yana jingina kansa da Musulunci, ko ya dawo ya ridda ya zama bamaguje zalla da bai ma yarda da addini ba. To wannan zai fi musu aiki sosai sama da wanda zai zama fasto. Shi yasa zai wahala kaga wani ya zama fasto a ce wato su suka dabbara ya koma hakan, sai dai a ce fastocin yankin, Kiristocin yankin su suka dabbara hakan, ko ta ƙungiya ta Kiristanci za su iya dabbara hakan wajen kyautatawa wannan ɗin. Amma irin waɗannan da suke da suna ɓatanci ga addinin Musulunci, irin su aka fi so a ƙasashen yamma. To Salman Rushdie irin su ne. Akwai wata mata da muka yi shiri na musamman akan ta, 'yar ƙasar Misra ita ma, wacce ta zo tana ɓatanci ga addinin Musulunci har da Allah, wacce ta ce ta yi kalamai marasa kyau. A kaji sunan matan nan, ina ji sunanta Nawal As-Sa'idi, Nawal As-Sa'idi, na'am, sunanta Nawal As-Sa'idi. Mun yi shiri akan ta a nan Alfurqan lokacin da ta mutu, wacce ta riƙa cewa namiji, a subhanallah, take cewa Allah namiji ne, ta ke cewa alloli, ba ta cewa Allah, tana yabon addini, tana ganin da Kirista da Musulmi da pagan kowanne inda ya bauta, duk bautar da kai duk ɗaya ne, kowa ra'ayinsa ne ya bauta abin da ya ga dama, kuma akan addinin da yake zai shiga cikin ni'ima da bayan mutuwa, da dai kalamai munana wanda wannan mata Nawalu Sa'idi ta yi da ɓatanci ga addini. Ita ma asalin Balarabiya ce. Irin waɗannan 'ya'yan ne waɗanda Turawan yamma ke ganimanta tunaninsu wajen su mai da su maguzawa, su zo suna ɓatanci ga addinin Musulunci. To Salman Rushdie ɗaya ne daga cikin irin waɗannan halakakkun mutane. Ya koma ƙasar Ingila yana rubuce-rubuce a sunan adibi, masanin lugha, amma kuma yana soka wato sharri a cikin al'umma, yana busa dafi a cikin littafan domin dilmiyar da 'ya'yan musulmai. To da wannan ne ake nasiha ga ɗalibai na ilimin addini su yi taka tsantsan da karanta littafai, musamman waɗanda ake rubuta cikin harshen Turanci. Menene dalilin da ya sa makarantu na boko a ƙasar mu irin Najeriya da sauran wasu ƙasashe ake koyar da su da harshen Turanci? Za ka ga an ɗauke su daga harshen Larabci ana koyar da su da harshen Turanci, duk da yake akwai manufar ƙoƙarin dasa wa mutane yaren Turancin da kashe Larabci. To amma akwai ta muguwar manufa ta shigo da mugun abu a cikin tarihi wanda yake bai tabbata ba. To Salman Rushdie ɗaya ne daga mutanen da aka yi nasara aka farauce su, kuma yana yin aiki ga maƙiya addini. Wannan littafi mai suna Satanic Verses, Ayatun Shaitaniya, ɗaya ne daga cikin mafi shaharar sharri da aka dasa a wannan duniyar. Zan iya cewa a littafan da aka yi na ɓatanci ga addinin Musulunci yana kan gaba, kamar da na ambata muku. To a jiya Juma'a ga abin da ya faru da shi. A tambaya ta biyu, wane ne wanda ya kashe Salman Rushdie? Wane ne wanda ya nasarar daɓawa Salman Rushdie a wuya? Kuma ta yaya aka yi ya shiga wannan gurin? Ina jami'an fararen kaya, jami'an sirri, jami'an tsaron sirri da ke wajen suna ina? Ta yaya aka ya ci nasara har ya kai ga ɗauko makami ya je ya daɓa masa? Ina na'urori da ake amfani da su domin hango mutum daga nesa da abin da yake ɗauke da shi? Abu ne sananne irin kariyar da ake bawa Salman Rushdie. Ba zai yiwu a ce yana taro a wani ɗakin taro kuma a ce ya zama ƙofa a buɗe ba, ba tare da an sa jami'an fararen kaya da na ciki da na waje waɗanda za su kula da shige da ficen mutane ba, da kuma na'urorin da za su iya tabbatar da cewa ko wani ƙarfe ko wani abu mai lahantawa a tattare da mutum. Abu ne da ba zai yiwu ba a ƙasa irin ta Najeriya, balle Amurka.
Ba zai yiwu ba. Duk da sakacin Najeriya, a ce mutum ne mai hatsari wanda ake ba shi kariya, ƙasar Amurka da Faransa su suka ɗauki nauyin ba shi kariya, kuma a ce wajen taro ba a samu duk waɗannan kayayyakin ba, ya shiga hakan nan ba tare da an gan shi ba har ya kai ga cin nasara. Da haka akwai tambaya akan wannan. Don haka waɗannan tambayoyi ne guda biyu: waye wanda ya kashe Salman Rushdie? Ta aka yi ya ci nasarar kashe shi? Waɗannan tambayoyin dole a yi nazari a kansu. Amma tambaya ta farko, wanda ya kashe ya je daɓa wuƙa a wuyan Salman Rushdie shine Hadi Matar. Wani matashi ne ɗan ƙasar Lebanon mai aƙidar Shi'a, kamar da rahotanni suka nuna. Bayan bincike an tabbatar da cewa wanda ya wannan kisa shine wannan matashi mai suna Hadi Matar. Kamar da kuke gani a wannan hoto, wannan shine Hadi Matar, matashin da ya wannan kisa ta, wato ya kashe wannan azzalumin mutum a wanda ya ɓatanci ga addinin Musulunci yayin da yake gabatar da wannan bayani nasa. An kama wannan matashi kamar da kuke gani gashi nan a hannun jami'an tsaron ƙasar Amurka ba tare da yana wata nadama ko wani tashin hankali akan abin da ya aikata ba. An tafi da shi domin gudanar da abin da ake riya cewa bincike ne. Amma amsa game da tambaya ta uku, ta yaya aka yi ci nasarar kashe Salman Rushdie da daɓa masa wuƙa a wuya tare da kasancewar ga jami'an tsaron farin kaya, ga ƙwararru, ga na'urori waɗanda ake da su, me yasa ba su yi aiki ba? Amsa, haƙiƙanin gaskiya wannan abu ne da ba zai yiwu a hankalce a ce ba a san da shi ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce jami'an tsaron farin kaya na gurin ba su san da shi wannan mutum ba, ko ba a san yana ɗauke da makami ba. Abu ne mai matuƙar wahalar gaske. An tuhumi cewar akwai masaniya ga wato jami'an tsaron farin kaya na ƙasar Amurka, sannan na'urori da suke iya hangen mutum kafin ya zo guri da abin da yake ɗauke da shi sun riga sun san da wannan abun. Kusan ma ana zargin cewa kamar wani shiri ne da aka shirya, wata drama ce da aka shirya domin aikin Salman Rushdie ya ƙare. Tunda aikinsa ya ƙare, bari a kawar da shi daga ban ƙasa. Kamar da kuka san a ɗabi'ar su, sukan yi amfani da mutum wajen ya biya musu wasu buƙatu. Wato ɗayan biyu, ko dai suka fahimci cewar aikinsa ya ƙare, don haka barinsa a duniya na iya ba su matsala, suna iya kawar da shi, ko kuma a'a, aikinsa ya riga ya ƙare, bari a ƙara amfani da shi a cimma wata maslaha ɗin, domin maslahohin da mutanen suke bi wajen cimma masalih nasu suna da yawa. Wani lokacin maslaha a wajensu shine kawar da wani, saboda barinsa ya na ƙunshe da bayanan sirri, zai zama matsala, kamar da ake tunanin an yi wa Saddam Hussein, ko kuma a'a, ba wannan ba ne ba, kawai babu wani matsala in ya ci gaba da rayuwa, amma kuma lokaci yayi da ya kamata a yi amfani da a siyasantar da kashe shi, a yi amfani da kashe shi wajen cimma wata buƙata ɗin. Duka wannan tuhume-tuhumen an yi su domin mun san abin da ya faru game da kashe Qasim Soleimani. Qasim Soleimani da kuka sani, fitaccen ɗan Shi'a, ɗan ta'adda, wanda ƙasar Amurka da kanta ta ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda bayan dogon aiki da ya yi mata da abubuwa da ya na ta'addanci da taimakon Amurka. Haka marigayi Saddam Hussein shi ma dai kun san an yi amfani da shi wajen neman biyan wasu buƙatu, bayan ya gama aka ce ga laifinsa, aka zo aka kawar da shi. Duka wannan yana cikin ajandar waɗannan mutane. To amma akwai wanda shi ba wannan ce manufar ba, a'a, tunda ya gama aiki, to yanzu kuma ba za a bar shi ya tafi hakan nan akan shimfiɗar salami lafiya ba, bari a yi amfani da mutuwarsa a siyasantar da ita a cimma wata manufa. Akwai nazari sosai game da wannan al'amarin, yana da kyau masu tunani su faɗaɗa tunani su yi bincike akan abin. Idan muka duba wannan yaro mai suna Salman wa mai suna Hadi Matar, wanda ya cakawa Salman Rushdie wuƙa a wuya, an ce ya masa suka kusan 18 ko 19 a jikinsa. Za mu ga cewa kafin ya zo wajen, kamar da na ambata muku, dole zai iya amfani da location, zai searching a ina yake, kaga Google zai san da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan bawan Allah yana da shafi a shafin sada zumunta. Tun tsawon lokaci yana da shafi a shafin sada zumunta, kuma shi ma ɗan mazaunin Amurka ne, ɗan asalin Lebanon ne amma mazaunin ƙasar Amurka ne. Yana zaune a cikin ƙasar Amurka, yana da shafi a shafin sada zumunta na Facebook. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, ga hotunan manyan mutane nan da ƙasar Amurka ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Na ɗaya akwai Usama, a wannan mutum wato Ayatollah Khomeini, sai mu a wannan mutum da na ambata, Qasim Soleimani, ga su nan kuna ganin su a cikin wannan hotuna. Wannan yana nuni da cewa wannan mutumin bai ɓoye aƙidarsa ta cewa shi ɗan Shi'a ba ne, na ɗaya kenan. Na biyu, ya bayyana ra'ayinsa yana tare da waɗannan mutanen da Amurka ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Wannan mutum Qasim Soleimani da shi kansa Khomeini a wajen 'yan Shi'a daidai yake da su Osama bin Laden. Abin tambayar a nan shine, inda Allah ya sa hoton da ya sa a shafinsa na Facebook hoton irin su bin Laden ne, to da tuni Facebook zai ce ya sa hoton 'yan ta'adda, za su shafe shi. Amma waɗannan Ba a tuhume, tare da an riga an ayyana su a Amurka a matsayin 'yan ta'adda, amma ba a tuhume shi ba, aka ƙyale Facebook ba su shafe ba. Saboda kamar da kuka sani, yaƙi ya riga ya koma. Na gaya muku a wani shiri da muka gabatar, yaƙin duniya na uku ana zartan cewa zai faru ne a social media. Akwai masu wannan wato ko hasashen. Akwai shiri na musamman da muka gabatar muku, yaƙin Rasha da Ukraine. An zo ana yaƙin makamashi, an yi yaƙin makamashi tsakanin Amurka da ita wannan da irin su Birtaniya da sauransu a gefe ɗaya, da ita Rasha, ta hanyar daina siyan gas ɗin waccan ƙasar, charcoal da suke yi, a coal da suke yi na gawayi, sun hana amfani da shi da sauransu don a karya tattalin arzikin wannan ƙasa ɗin. To da yiwuwar nan gaba, yadda duniya ta raja'a akan wato ko ta raja'a akan social media, za a iya amfani da wannan dama ɗin a yaƙi wata ƙasa a ƙasar da ba a so. Ƙasashe za su iya yaƙar juna wajen wannan. Misali, za mu ga cewa a kwana-kwanan nan ƙasar Amurka ta yi iƙirarin toshe shafin wato a TikTok saboda mallakin China ne, saboda saɓanin da ke tsakaninsu akan yaƙin su da Taiwan. Sannan za mu ga cewa ƙasar Rasha ta toshe shafin BBC da sauran wasu kafafen yaɗa labarai da ba sa biya mata buƙatunta, suke ganin cewa ana amfani da su wajen ci musu saɓula, sun toshe su, sun kori jakadunsu daga ƙasashensu. To da wannan ne ake ganin nan gaba yaƙin duniya na uku zai iya komawa ta wannan fuska ɗin. To idan muka duba, za mu ga cewa shafin Facebook, shafin Google suna da masaniya cikakkiya game da waye wannan mutum mai suna wato ko Hadi Matar. Amma bayanan sirri ba su je wajen wato ko jami'an fararen kaya na ƙasar Amurka a zahiri ba, a nuna ba su san da shi ba. Abu ne da ba zai yiwu ba. Inda a ce ba wata drama ce aka shirya ba, ba zai taɓa yiwuwa a ce yana zaune a cikin Amurka ba kuma ya sa hoton waɗannan. Kamar da na gaya muku, ku kwatanta da su Bin Laden. Ba zai taɓa yiwuwa kana cikin Amurka ka sa hoton Bin Laden ba Facebook ta ƙyale ka. Ka ɗauko hotunan waɗancan, kai ko mu a nan Najeriya a hau shafin sada zumunta a ga ka sa hoton irin su Shekau, yaya kake gani? Tuni za a yi ram da mutum in an san inda kake misali. To shi a fili yake, ba ɓoye yake ba, matashin da ya wannan. Ƙarshe ya zo har ya zo ya yi wannan abu. Da haka akwai tuhumar cewa akwai wata drama a ciki. Sannan ya zo ya yi wannan, ya zo shigo wajen wannan ɗakin taro ba tare da wata na'ura ta bayyana yana ɗauke da wuƙa ba. Jami'an farin kaya ba su caje shi ba kenan. To da wannan ake ganin kamar dama set up ne abin. Abin da zai ƙarfafa abin da na ambata, ba wannan ne hari na farko da aka yi ƙasar Amurka aka zargi cewa kawai wani abu ne aka shirya domin a cimma wata manufa ba, domin hatta harin 11 September shi ma akwai irin wannan tuhumar a ciki. Kai hatta shi kansa Bin Laden ɗin ana zargin cewa ƙirƙirar sa aka yi domin a cimma wasu manufofi. Wannan ƙungiya ta ta'addanci a ta duniya, waɗanda suka cika duniya masu cewa sun kafa daular musulunci a duniya, a ƙasar Iraki da sauran ƙasashe na Larabawa da wasu yanki na Turai, da har suka shigo ƙasashen Afirka suka gina waɗannan la'antattun ƙungiyoyi da suke addabar musulmai, duka akwai tuhume-tuhumen cewa ƙirƙirar su aka domin wata siyasa ta duniya don a cimma wata manufa. Akwai bayanin da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald yayi, wato Donald Trump ya game da wannan batun, ya ce Obama ne ya ƙirƙiro waccan ƙungiya ta kafa daular musulunci domin yaɗa wasu ayyuka na ta'addanci a duniya. Da wannan za ku gane cewa da ƙungiyoyi da yawa da ake ƙirƙirowa a duniya da wasu abubuwa irin waɗannan da ake da sunan addini, akwai shiri mai girma na a rusa musulunci da su domin a ɓata tarihin haƙiƙanin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake a kai. Za mu ga cewa addinin musulunci, kamar da na faɗa a shirin jiya, addinin musulunci ya zo da maslaha ne, bai zo da mafsada ba. Addinin musulunci ya zo da kiyaye jini, bai zo da zub da jini ba. Ya zo da kiyaye dukiya, bai zo da tozarta dukiya ba. Ya zo da kiyaye mutunci, bai zo da tozarta mutunci ba. Shi yasa ya sanya shari'a da ƙa'idoji, ya sanya hukunce-hukuncen da za a kan 'yan ta'adda da masu laifi. To amma ta za a ɓata wa musulunci suna? Ta za a nuna duniya sura mafi muni a idon duniya? To akwai waɗannan abubuwan da yawa a cikin abubuwan da ake tuhuma. Amma game da kashe shi wannan mutum, game da kashe wannan mutum, na gaya muku akwai wani abu da ake ta zargi. Da za mu kaddara cewa ba shi da irin wannan tsaron da irin wannan kariya ɗin, zai fito yawo a tsakanin musulmai, kuna ganin zai sha? Al'ummar musulmai ba za su ƙyale shi. Abin da ya janyo tuhumar cewa wani shiri ne shine inda aka kashe shi da yanayin da aka kashe shi ya fi kama da drama, abu ne mai matuƙar wahala, saboda suna da hanyoyin da suke bi wajen kawar da wanda ya musu aiki saboda wasu abubuwa da suke nufi. Amma da za mu farlanta ya dawo ya yawo a cikin garuruwa inda yake, ba abin mamaki ba ne a samu wasu cikin fusatattun musulmai sun ainihin wato ko kawar da shi. Kuma wannan shine ya cancanci dukkan wanda ya ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
To ‘yan uwa, saboda yanayin lokaci, bari mu koma batun shi kansa Salman Rushdie, a wani hali yake ciki a yanzu. Kamar da muka ambata, yana cikin mawuyancin hali, kamar da rahotanni suka nuna, likita ya tabbatar da cewa ya samu rauni a hantarsa, sannan idonsa ma zai iya taɓuwa da wasu gaɓɓai na jikinsa. Gaba ɗaya dai sakamakon likita ya nuna cewa yiwuwar rayuwarsa abu ne mai matuƙar wahala. Wannan shine halin da yake ciki. Abin da muka fi so shine Allah Ubangiji kar ya kashe shi, domin ya mutu muna ganin wuyarsa za ta tafi can. Muna so ya sha wahala a nan, ya sha a can. So muke a tsawaita kwanansa cikin jinya, ya ta jinya, ba ci ba magana ba amsa, sai an kwantar sai an tayar. Inda yake kwance nan zai fitsari, nan zai kashi. A haka a wulakance gama rayuwa, sannan kuma ya tafi zuwa ga inda za a mai azaba mafi girma. Wannan shine sakamakon duk wanda zai ɓatanci ga zababben halittu, shugaban halittu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.